Masu kallonmu da sauraronmu za su so su san muna tare da wace ce a cikin shirin nan na mawaƙan yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sunana Hafsat Isyaku Bello, wadda aka fi sani da Hafsa Ambato.
Malama Hafsat, itaccen tarihinki.
To, a taƙaice dai ni dai na yi makarantar firamare a Ƙofar Na'isa Special Primary School, inda na tafi WTC na yi secondary school ɗina a nan. Daga nan na tafi FCE Kano, na je na karanta NCE, na kuma koma legal na yi diploma a can. To, a yanzu dai ina aiki tare da ma'aikatar judiciary, wato shari'a.
Na'am. To sai da Hafsat Ambato, ya aka aka samu kai a fannin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Wannan ɓangare ya faro tushe ne daga gida gaskiya. Daga gida mahaifiyarmu ko da yaushe takan, idan dare ya yi, takan karantar da mu tarihin shugaba sallallahu alaihi wasallama har mu yi bacci.
To sai da lokacin da kika fara rubuta kasida, rubuta miki akai koko ke kika rubuta da kanki?
A'a, sanda na fara ni da kaina na rubuta kasidata. Ba wani ne ya rubuta min ba. Sakamakon tarihi da yake kaina wanda ake mana tun muna yara. To, in na tashi ina yin amfani da wannan, kawai sai in ji ina ta yin baituka.
Na'am. To wace kasida kika fara rubuta?
Na fara kasida da wata kasida ce ta fim wadda ba na iya yin kari a wancan lokacin, amma dai idan aka yi waƙa a fim nan da nan zan ɗauke ta in juya ta mai da ita ta yaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ita ce kasidar Laila, ita ce wadda na juya ta zama ta yaban ma'aiki.
Na'am, da lokacin da kika juya me kike cewa?
Manzo da Rasulu shine babba gare mu. Bismillah zan fara begen ɗan Amina mai kyawu da sura a gaishe da ɗa. Manzo da Rasulu shine babba gare mu.
Ce gidan da kika halarta wannan Himma Radio gida ne wanda ya ta'allaka kan harkar noma da kiwo da kasuwancin amfanin gona. A ciki wanne kika yi ko kuma wanne kike yi yanzu?
To, a ciki dai ina yin kiwo, kuma shi ma noman ina gab da fara shi.
Idan za ki fara noma, me za ki fara noma?
Na ma dai yi noman a baya, amma kaɗan. Na yi noman tumatir. Da kaina na yi a cikin gidana na yi. Sakamakon na ɗan watsar da ruwa, kawai sai na ga yana ta fitowa. Ashe ruwan da na wanke kayan miya ne. Tunda na ga gashi har ya tsiro, to ashe ma wannan harka ce ta samun kuɗi cikin sauƙi. Noma akwai albarka. Kawai sai na mammatse tumatir, na zuzzuba, na zuba wannan kankace mai wannan ganye ya fito, kawai sai ga 'ya'yan tumatir far da sun fito. To, a wannan lokaci dai da tumatirin da na shuka muka yi ta amfani.
A kayan marmari mene kika fi so?
A kayan marmari na fi son mangwaro.
Mangwaro.
Na.
A abinci fa?
Abinci na fi son shinkafa.
Wanne shawara za ki ba wa masu tasowa wa'inda suke ban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan kyautata ɗabi'unsu?
To, gaskiya dai shawarar da zan bayar, ke a matsayin ki na mawaƙiyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, dole ne ki kyautata shigarki, ki kyautata mu'amalarki, shine zai nuna ke cikakkiyar masoyiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wanne fata kike da shi ga wannan kafa mai tarin albarka?
To, ina fatan Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka ta, domin ita fa wannan kafa kafa ce da ya kamata kowa ya kasance yana bibiyarta. Sakamakon kafa ce da take koyar da mu ko take nuna mana hanyar da za mu dogara da kanmu. Kafa ce ta bunƙasa harkar noma da kiwo. Duk wanda ya riƙe noma da kiwo, to haƙiƙa yana da wani jigo da ya fi ƙarfin ya je ya durƙusa a gaban wani ka ce wai ya maka. Kuma shi fa noma ana yin sa ne ko da ba ka da shi. An abu ƙanƙani ne. To, idan kana bibiyar wannan gidan rediyo, haƙiƙa zaka daga zero zaka koma fa wani babba. Sakamakon suna gaya maka hanyoyin da zaka bi wajen noma da yadda za ka yi ka kiwata, ko da gidanka ɗan ƙarami ne, za su koya maka yanda a cikin bokiti ma za ka zuba ɗan abinka kai shukar ka a gefe kuma har ka amfana. To, ina kira da al'umma su ci gaba da kasancewa da wannan gidan rediyo na Himma mai albarka a koda yaushe, domin akwai kyakkyawan amfana a tare da wannan gidan rediyo.